عفوا إلهي إن أتيتك راجيا، وأنا الذي بذنوبه يقتات، غفران ذنبي والذنوب كثيرة، أنت الغفور إذا أتاك عصاة.
قلبي ينادي يا رب، صاح يا هادي يا رب، ربي ربي.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai albarka na wannan kanat mai albarka, Kanatu Ifriqiya, wadda take watsa muna shirye-shirye waɗanda suke masu amfani gare mu da halussa daban-daban. Da fatar Allah ya saka ma wannan kanat da albarka, Allah ya saka mata, Allah ya saka da alkhairi ga waɗannan ayyuka da take yi, kuma Allah ya ƙarfafe ta da ayyuka waɗanda suke masu alaƙa da addini don faɗakarwa ga jama'a. Wannan halkat da muke a kansu, muna akan halkat ne na ayyukan da suka zan wajibi ga wanda yake yayi niyyar aikin hajji da umra ya aikata su. A yau insha Allah za mu fara da al'amuran da suke suna an shar'anta ga wanda yake mai aikin hajji ko kuma umra ya yi ƙoƙari ya aikata waɗannan abubuwa kafin ya yi harama da aikin hajji, waɗanda idan ya riga sa harami to haramun ni gare shi ya aikata waɗannan ayyuka. Daga cikin abubuwan da an ka shar'anta mu mai aikin hajji ya aikata kafin ya sanya harami, kamin ya yi harama da aikin hajji, an so ga mai aikin hajji ya yanke akaifarsa, shine yuqallimu an yuqallima azfarahu wa yaqsuru sharibahu wa yantifu ibdaihi. An so mai aikin hajji ya rage gashin bakinsa bayan ya yanke akaifarsa, sannan ya katse gashin hamutarsa ga wanda yake iyawa, wanda kuma bai iyawa sai ya aske. Sannan an so ga mai aikin hajji ya aske gashin marasa in kana muhtajan, idan ya kasance yana da buƙatuwa ila zalik, zuwa ga haka. Ma'ana ya kasance ko da zai sa harami yana mai tsafta ta ko'ina, tsafta ta akai hassa, babu wani dauɗa da yake tunanin ta taru gare ta, sannan babu wani gashin baki, sannan idan ma yana da buƙata ya ɗan rage gashin kansa ya ɗan rage, sannan duk inda wani gashi yake na jikinsa yake ganin zai dame shi kafin ƙara aikin hajji ko umra, to sai ya yi ƙoƙari ya aske, domin in ya riga shiga cikin aikin bai da dama ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan. Yana daga cikin abun da yake ya an shar'anta ma mai aikin hajji ko umra shine ya cire waɗannan kaya namu na gida, wanda yake idan mutum ya cire waɗannan kaya na gida zai ɗaura harami, shine sai ya sa wando, sai ya sa zani ya kasance shine matsayin wando gare, sannan kuma sai ya sa wani saman kafaɗa sai ya zan shine matsayin mayahi. Shine abin da mutane ke cewa a lokacin aikin haji ne kowane mutum yarjo ila sunnatihi, namiji zai koma da ɗaura zani, mata su koma da sa wando. Dama wannan shine asali. Asalin maza suna ɗaura zani ne da wani zane sama. To yanzu sai aka yi akasi, mata suke ɗaura zani, maza suke sa wando. To amma idan aka je a aikin haji, maza za su sa zane, mata su sa wando. Don haka nake jawo hankalin alhazanmu na gida, kada mutum ya ji kunya kafin lokacin aikin haji ya yi ƙoƙari ya ce matarsa ta koya masa yadda ake ɗaura zani, domin kada a je can bai saba ɗaurawa ba, ya saba sa wando, ko ya rinka zama al'aurar sana bayyana, domin ba a yadda a sa guntun wando ba ko abin da ya kama da haka.
A koya maka yadda za ka iya ɗaura zani yadda bai kwancewa, saboda aikin hajji aiki ne wanda ake gogayya da sauran abubuwa. Idan mutum kada ya ji kunya ya tsaya matarsa ta ce masa ga yadda aka ɗaura zane bai kwancewa, duk irin jumurɗin da za a yi, to zanen ka yana nan, kada ya zan kayi sake ya zan al'aurarka ta fita. Akwai lokuta ma waɗanda saboda matso-matso mutum yana ji yana kallo zanensa zai kucce masa, amma idan ya ce zai ɗauka zanen nan nasu zai iya rasa rayuwarsa. Da fatar alhazanmu na gida sai a yi ƙoƙari a kiyaye wannan. Sai abu na uku wanda yake an so ga mai aikin hajji ya yi, ko kuma kafin mu je ga abu na uku, an so ga wanda yake ya cire kayansa na gida zai sa harami, an so ya yi wanka. Wannan wanka da zai yi, ya yi shi ne min babin nazafa, ba wai yana cikin sharaɗi ba ne na aikin hajji, a'a, ya yi shi ne min babin nazafa, domin li'annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, a manzo Allah tajarrada li ihlalihi waqtasala, lokacin da zai sa harami ya cire kayansa kuma yi wanka. Wannan ko ba komi za mu ce ya yi koyi da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku ga wanda yake yana nufin aikin hajji da umra, an so gare shi shine wa yustahabbu lirrajuli an yatatayyaba bi atyabi ma yajidu min anwa'i tib, ya sanya turare, duk irin turaren da yake so ya sanya shi ga haraminsa ko ya sanya ga jikinsa ko ga kansa, shine fi ra'sihi wa lihiyatihi wala yadurruhu baqa'uhu. Wai ko da warin turaren ana jin sa lokacin da ya riga ya sa haramin, to ba zai cutar da shi ba. Amma bayan an sa harami shine ba a yadda mutum ya taba abun da yake na turare ba ko abun da ya kama da haka. Amma an so mutum ma ya sa ma haraminsa turare kafin ya ɗaura, ko kuma ya sa ma jikinsa turare da kansa. Amma bayan an sa harami shine wannan ba a ƙara sa komi wanda yake na anwa'i ɗib. Abu na huɗu daga cikin abubuwan da aka so ga mai aikin hajji ko umra ya aikata shine an yi harumar rajulu fi rida'in, shine wanda ya harama namiji ya zan ya sanya rida'i, shine mayafi, wa izarin da kuma gyabtu wanda zai ɗaurawa. Wa yustahabbu, an so an yakuna abyadaini, su mayafin nan da kuma gyabto su kasance farare guda biyu ga namiji. Sannan bayan sun kasance farare su kasance masu tsafta, ma'ana ya kasance sabbi ne ya siye lokacin harmarsa zai fara ɗaurawa. Wa ya harumu, kuma yana iya harma fi na alaini a cikin talkama waɗanda suke buɗaɗɗu, ba wai sai ya cire talkama ba. Amma mar'atu, amma ita mace, fa ya juzu laha, ya halatta gare ta an ta haruma fi ma sha'at, duk irin kayan da ta ga dama, tana iya sa farare, tana iya sa baƙaƙe, tana iya sa masu jajajaja, duk irin kayan da ta so ta yi harama da su, mace ita an ba ta wannan dama, ba a taƙaita mata abubuwa ba. Amma ta kasance kayan da za ta sanya harama da su kuma kaya ne waɗanda suke masu kabri, waɗanda za su suturta jikinta, kada ta sanya kayan da za su bayyana mata da kaririya na jikinta haka. Yana daga cikin abun da aka so ga wanda ya niyyar aikin hajji da umra ya kasance an ya kuna al-ihramu ba'da salatil farida. In son samu ne mutum ya kasance lokacin da zai sa harma bayan ya yi sallar farilla. Amma su mata wadda take ita ma an so ta sanya haraminta bayan sallar farilla ga wadda take ba mai haila ba ko jinin nifasi. In ya kasance lokacin da zai sa haramin nan lokacin sallar farilla ne, idan ba lokacin sallar farilla ba ne ba, an so gare ya yi sallar nafila raka'a biyu, in ya aikata haka ba komi. Haka an so ga wanda ya riga yi harama da umra namiji ya kasance yana ɗaukaka sautinsa da talbiya. Lokacin da mutum ya sa harami ya zan ya yi niyya da aikin haji, lokacin da zai fara tahiya zuwa Ka'aba, tun daga wannan lokacin an so ya fara talbiya, shine yana mai ɗaukaka sautinsa. Amma ita mace kada ta ɗaga muryarta wajen yin talbiya, an so ta ɓoye sautinta ya kasance ta sauƙaƙar da shi.
An so kuma ga wanda ya yi nufin aikin hajji da umra ya yawaita shine ita talbiyan nan, shine labbaik Allahumma labbaik. Kada ya yarda idan dai ba sallah yake yi ba, ko yana ɗawafi, ko kuma ya shagaltu da wani aiki na sa'ayi da Marwa, su ne waɗanda za su sa yanke talbiya. Amma duk wani aiki da ya gama, to zai ci gaba da talbiyarsa lokacin da zai cira ta zuwa wani aiki. Kada wasu abubuwa da suke faruwa ga alhazanmu a keɓanta ana ta hira wasu abubuwa na duniya da wasu maganganu waɗanda duka ba su dace ba. Waɗannan maganganu duka suna rage ma mutum lada da kuma ƙima ga aikin hajjinsa a wajen Ubangiji. Da fatar sai mu yi ƙoƙari mu kiyaye wannan. Za mu zo a cikin gaba wadda za ta yi magana akan nau'uka na aikin hajji. Aikin hajji ya kasu kaso guda uku. Ga wanda ya yi niyyar aikin hajji, yana da damar ya yi aikin hajji wanda ake ce masa attamattu'u, shine ya yi niyyar yin aikin hajji amma ya yi niyyar cewa zai yi umra. In ya gama umra zai cire kayansa na zai cire haraminsa ya aje, ya ci gaba da duk wani abu da an ka haramta masa lokacin da ya sa harami, yanzu kuma za a halatta masa shi saboda ya gama umrarsa, zai koma ya ci gaba da sa kayansa na gida, ba zai sake sa harami ba har sai ranar 8 ga wata, waɗanda su ne ranakun harko na aikin hajji. Sannan akwai abun da ake ce masa alkiran, shine mutumin da ya niyyar aikin hajji da umra lokaci guda. To shi wannan shine ya ɗauki aikin hajji mai wahala, shine wanda ba zai cire harami ba har sai ranar 10 ga wata, ranar da ya gama jihar shedan, a ran nan ne zai cire haraminsa, amma zai ci gaba da zama da haraminsa, kuma ba zai yanke akai ba, ba zai aski ba, ba zai shahu mai ba, ba zai shahu turare ba, har sai tsawon lokacin da ya gama waɗannan kwanaki na aikin hajji gaba ɗai. Amma kuma shari'a bata hana shi ya yi wanka ba don jin sanyi ga jikinsa. Daga cikin nau'uka na anwa'ul ansaki, shine nau'ukan aikin hajji waɗanda mutum zai iya ɗauka, akwai abin da ake ce masa al-ifrad. Shi al-ifrad ɗin nan shine mutum ya yi niyyar aikin hajji kawai, wanda yake ya yi umra da yawa, ya ta yin umra, ya ta yin umra, sai ya yi zaune nai, ba zai hau jirgi ba ya je Makka sai an ce yau 7 ga wata, 7 ga watan hajji. Zai hau jirgi don ya isa Makka ranar 8 ga wata. Yana shiga garin Makka, yana zuwa miƙati inda zai sa harami, zai harama da aikin hajji, ya shiga cikin aikin hajjinsa mubasharatan. Waɗannan su ne a nau'ukan da za mu yi bayani a kansu insha Allahu a taƙaice. A nau'i na farko shine at-tamattu, wanda yake tamattu'i. Wa sifatu talaffuz fi hadha nusk, sifa talafazi ga wannan nuski, inda al-ihram, lokacin da mutum ya yi harama, wa aqdin niyya, da lokacin da ya kulla niyya da niyyar tamattu'i, an ya kula, zai ce labbaika umratan, labbaika umratan. Wannan shine lafazin da zai faɗi ga wanda ya niyya da niyya ta at-tamattu. Don haka wa yastamiru fi talbiya, zai ci gaba da yin talbiya, shine ya ci gaba da yin labbaik Allahumma labbaik hatta yasula Makka, har sai ya kawo garin Makka. Fa iza shara'a fi tawaf, inda zai yanke talbiya shine lokacin da ya fara dawafi, kada a talbiya, sai ya yanke wannan talbiya da yake yi, wa ba da bi a'malil umra, sai ya fara da aikin umrarsa da ya niyya. Fa iza tammat umratahu, yayin da umrarsa ta cika, halat lahu kulla shay'in haruma alaihi bil ihram, kowane abun da an ka haranta masa lokacin da yake harama, to a lokacin da ya ƙara tamattu'insa ya halatta gare sa ya aikata waɗannan abubuwa, shine ya sa kayansa na gida, ya aski da sauran abubuwa. Da fatar kuna tare da mu, kada ku yi nisa, za mu dawo ba da daɗewa ba daga wannan ɗan hutu na a taƙaice na rabin lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربي يا ربي يا.